A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin wanda ya ga yana sallah a cikin gona. Ga abin da Sheikh Gani Alabu da shi ya fassara a cikin littafin sa Tasiru, mujalladi na farko shafi na 200, mujalladi na biyu shafi na 411. Yake cewa duk wanda ya ga yana sallah a cikin gona, to lallai zai zama mai yawan istighfari. Idan mutum ya ga yana sallah a wani wurin tudun ƙasa kawai wadda take ƙasar shukakkiya ce, to Allah zai biya masa buƙatunsa na addini da kuma na duniya. Duk wanda ya ga yana sallah a wani wuri wanda yake baya da kyau, kamar misali yana da ƙazanta da wari, kamar yadda bayan gida haka da sauransu, lallai zai aikata wani babban zunubi mai yawa ma ana sa ran kamar luwaɗi ne. Duk wanda ya ga yana yin sallah ta farilla, wadda sallah kuma ƙara'i ce, sallah ce da ta kucce masa, a lallai haƙiƙa Allah maɗaukin sarki zai sa ya samu wani abu da yake nema wanda yana sa ran mai yiwuwa ma ya kucce masa. Duk wanda ya ga yana sallah a cikin jam'i zai samu tuba, tuba cikakkiya da za a karɓe ta, kuma Allah maɗaukin sarki zai sanya ya ga ya zama mutum na kirki. Lallai mafarkin yin sallah ba ƙaramin alkhairi ba ne, kuma biyan buƙata ne. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini da shekaru. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.